الحمد لله بكل حال، إليه مشكي من الوبال. الملك القهار رب الناس، سبحان ذي الطول شديد البأس، رب عزيز قادر جبار، سبحانه اللطيف الغفار، فاعل ما يشاء لا منازع، مصرف الأمور لا ممانع، من يجري الأمور في قدرته كما يشاء جل في حكمته، الأحد الفرد شديد الحول، لا أحد يعجزه ذو الطول، مدمر العتاة والجبابرة، مكسر الطغاة والفراعنة.
An ji wasu daga cikin baitotan wannan waƙar wadda yake tana da baiti 159. To in lokaci ya bayar za a kammala ta, in kuma lokaci bai bayar ba za a kasa ta biyu a yi abun da ya sawwaka, sannan daga baya a ci gaba da saura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، في مقامي بمكة المكرمة أحب البلاد إلى الله وأدهر البقاء إلى الإله، كان يهمني ما تركت بلدي عليه من قتل الناس وأخذ أموالهم واختطافهم لأجل ثمن الفداء ووضع الجزية والخراج والضريبة عليهم قهرا، وتعبيدهم بالأعمال الشاقة، وغصب النساء المسلمات، وهتك الحرمات، وتهجير وخراب وما إلى ذلك مما يذوب القلب بذكره. بدا لي أن أنشئ هذه الأبيات للشكوى إلى الله والتضرع إليه بأن يكشف ما حل بنا ويغفر لنا ذنوبنا التي سببت ذلك. إن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Wannan shine muƙaddima ta ita wannan ƙasida, bayan gode ma Allah cewa a lokacin ina zanne a Makka, abin girmamawa, mahi soyuwar garuruwa ga Allah, mahi tsalkin wurare ga Allah, ya kasance yana damuwa ta abin da nibba ƙasata a kai na kashe mutane da ƙwace dukiyoyinsu da yi masu da yin garkuwa da su don biɗa kuɗin fansa, da ɗora masu jizya da haraji da jangali, abubuwa da aka azama al'umma barkatai tilas, da bautar da mutane da sa su ayyuka masu wahala, da ƙwace mata musulmai, da keta alhormominsu, da sa mutane gudun hijira, da roshe masu gidaddaji, da dai abin da ya kai zuwa ga wannan, abin da zuciya na narkewa saboda faɗin shi. To dalilin wannan ya bayyana gare ni in yi wasu baitota in kai ƙara zuwa ga Allah a gaban ɗaki a wurin Ka'aba bayan an haɗa baitotan. In yi talarru'i zuwa ga Allah ya kware mana abin da ya sauka gare mu, ya gafarta mana zunubanmu wadda ita ta yi dalilin mu faɗa cikin haka. Allah bai zamo yana canza ni'imar da yawa mutane ba har sai sun canza abin da aga kawunansu. To kamar yadda za a gani wannan bayan muƙaddima sai aka ga aka cikin muƙaddima za a ga abin da an kai bayani, sannan an kai fasalin watan yadda suke azabtar da mutane, aka zo aka faɗi aiboban da wata a cikin wannan garkuwa da mutane da aka yi, illoli da aiboba waɗanda suke masu yawa. Sannan sai an ka faɗi illolin da ita wagga fitina ta haddasa cikin al'umma. Garkuwa da mutane da aka yi, wai me ya haifar cikin wagga al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai an kai bayanin fasali Wanda ya bayana adwal illazi nahnu fihi fil bilad, yanayin da mun ka samu kanmu cikin ƙasanmu saboda wanga garkuwa da mutane da aka yi. Sannan hayyau aka ƙara talarru'i da kai ƙara ga Allah da roƙon shi da fadanci ya kuranye mana wannan. To da nan sai an ka huskantar da kira daga baiti na 104, kira ne zuwa ga su masu fashi da makamin ɗin, masu garkuwan da mutane, cewa su tuba, su sani fa ba su buwaye Allah ba. Sannan sai an kai kira ga mataimakansu masu watsa labarai gare su, informa ɗin da aka cewa masu tallafa musu ta wannan ɓangare, su ma an kai kira zuwa gare su daga baiti na 117. Sai na daga baiti 127, nasiha ga masu dillancin makamai suna basu, da masu dillancin abubuwa masu sa maye, domin inda ba a samun makamai da abubuwa masu sa maye da abin bai ci gaba ba. To da sauran abubuwa na taimakawa wanda wasu suka taimakawa suna basu. To sannan sai an kai kira ga mahukumta da faɗakar da su nauyin da Allah ya ɗora masu na kiyaye ma mutane manyan lalurori da kuma yin aiki domin su tabbatar da zaman lahiya. Kira ga shugabanni da cewa fa Allah ya ɗora masu wannan nauyi. To kusan taƙaice wannan abubuwan da ita ƙasida ta ƙunsa. Yanzu wannan fitarwa ce an ka yi ta farko, ana cikin gyare-gyare ga ƙasida, ya yi gyaran ƙarshe, wanda yanzu haka ƙasida tana ga hannun wasu malamai doktoci guda biyu suna dibawa domin can gaba muna son buga ta insha Allahu. Amma dai ga yanzu duk sadda ni karanta, don kowanga bugun na hitar da duk gyare-gyaren da a ciki, to duk sadda wanda take ga hannun shi, to in ya duba sai ya gyara. Wasu kuma cikin waya, kila akwai ta cikin waya, in an tura ma wasu shikenan sai su duba. To insha Allahu za mu ci gaba. Bismillah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ci gaba.
Alhamdulillahi bi kulli hali, ilaihi mushtaka min alwabali. Almalikul qahharu rabbun nasi, subhana dhit tawli shadidil ba'si. Rabbun azizun qadirun jabbaru, subhanahu al-latiful gaffaru.
Latif al-Ghaffar.
Subhanahu al-latiful gaffaru, fa'ilu ma yasha'u la munazi'u, musarriful umura la mumani'u. Man yujri al-umura bi qudratihi kama yasha'u jalla fi hikmatihi. Al-ahadu al-fardu shadidul hawli, la ahada ya'jizuhu dhu tawli, mudammiru al-qutata wal jababira, mukassiru at-tughata wal fara'ina, muzalzilul furusha Muzalzilul furushi min Muzalzilul urusha min qudratihi wa mujriyal umura min hikmatihi.
Urusha. Urusha, urusha.
Huwa as-sami'u wal basiru al-qahiru, man yamliku at-tughati wa huwa qadiru.
Man yumlili.
Man yumlil at-tughata wa huwa qadiru.
To alhamdulillah, godiya ga Allah bi kulli hali, ta kowane hali. Ilaihi mushtaka, nan sai an gyara, wurin kai ƙara ga Allah take, minal wabali, daga duk musibobi. Almalikul qaharu, sarki marinjayi, rabbun nasi, ubangijin mutane, subhana ziddaul, tsarki ya tabbata ga mai watan mai ƙarhi, shadidul ba'sin, mai tsananin tsanani. Rabbun azizun, shi Allah ubangiji ne mabuwayi, ƙadirun mai iko, jabbaru, wanda shi ajabbaru, wanda yana iya murƙushe kowa, ya buwaye kowa. Subhanahu, tsalki kuma ya tabbata gare shi. Allah ɗifu, shi mai luɗufi ne, mai taushin baiwa ne, algaffaru, kuma mai gafara ne. Fa'ilu ma ya sha'u, Allah mai aikata abin da ya so, la munazi'u, ba mai iya jayayya da Allah. Musarriful umura, Allah mai caccanza al'amurra ne, la mumani, ba mai iya hana Allah. Man yujriyal umura, Allah da ka gudanar da al'amurra fi qudratihi, a cikin ikonsa, kama ya sha'u, kamar yadda ya so, jalla ya girma, fi hikimatihi, cikin hikimarsa. Al'ahadul fardu, ɗaya wanda kuma aguda, shadidul hauli, hayo dai mai tsananin dubara, La ahadun yu'jizuhu, babu wani wanda ka buwaya Allah, kada wani ya zaci ya kucce ma Allah. Zuddauli ma'abuci ni'imomi, mudammirul utati, mai darkake tsageru, wal jababira da jababirawa, mukassirul dugat, mai karya a dugata kangararru, wal fara'ina da fir'aunoni. An yi ɗaugata da yawa, Allah ya kare su. An yi fir'aunoni da yawa, Allah ya kare su. Muzalzilul urushi, mai girgiza gadajen mulki, min ƙudratihi, daga ikon shi. Sai ka ga wanga kujerar mulki ya girgiza ta, an zubar da mai mulki, an aza wani. Wa mujriyal umura, mai gudanar da al'amura, min hikimatihi, daga hikimarsa. Huwa sami'u, Allah mai ji ne, wal basiru, kuma mai gani ne duk abin da ake ciki, alƙahiru, kuma dai marin jayi ne. Man yumlili yumlili na talala, wanda ka jinkirtawa, wanda ka yin talala ka jinkirta ma a dugati karkatattu, wa huwa qadiru, amma yana da iko a kansu, amma ya sakan masu me aka cewa talala. Allah na da iko yanzu ya kashe wanda duk ya ga dama kashewa, amma Allah ya bashi dama. Summa salatu.
ثم صلاته مع سلامه على نبيه وخير خلقه المصطفى المختار من عباده، إمام رسله وكل خلقه، محمد المحمود ذي المحامد، الصادق المصدوق نعم الهادي، لبعثه كان لكل الرحمة، الشافع المشفع في الأمة، صلى عليه الله ذو الجلال وآله وصحبه الأبطال، وهكذا أزواجه وذريته وتابعين، ثم كل أمتي.
Na'am, summa salatuhu, sannan salatin Allah, ma'a salamihi, tare da aminci, ala nabihi, ya tabbata ga annabin shi, wa khairi halqihi, da hiyayyen halittar shi, al-mustafa, abin zabi, al-mukhtar, har yau dai abin zabi, min ibadihi, imami rusulihi, limamin manzannin shi, wa kullu khalqi wa kulli khalqihi, kuma da duk halittar shi. Wana ne Muhammadin, shine Muhammad al-Mahmudi, yana cikin sunayen Annabi Muhammad, kuma zil mahamidi, wanda duk wasu sifofi na yabo Annabi ya tattare su sallallahu alaihi wasallam. As-sadiqil masduqi, mai gaskiya abin gaskantawa, ni'mal majidi, madalli da mai girma, ni'ima madalli da mai girma, man ba'suhu kana li kullin rahama, wanda aiko shi ya zama rahama ga kowa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ash-shafi'il mushaffa'i fil umma, mai ceto abin ba ceto cikin al'umma gaba ɗaya. A salla alaihi Allah, Allah ya salati gare shi, zul jalali, shi Allah din, wa alihi wa sahbihi, da alayensa da sahabban shi, al'abdali, sadaukai, wa haka za a zuwa jihi zuriyate, haka nan matan shi da zuriyar shi, wa tabi'ina, sannan da masu biyarsu, summa kullu ummati, sannan da dukkan al'umma ta shiga. Wa ba'dahu.
نعم، وبعده لا بد من مصدور من التنفس على المقدور. والله نحن اليوم في المصائب والذل والخزي كذا المصائب، من معشر قد قهروا العباد وحاربوا الإله والبلاد، لذاك قد أقدم
Shakaya.
الشكايا إلى الإله كاشف البلايا. أشكو إليك الله ما أصابنا، أشكو إليك الله ما أصابنا من فتن ومكر أحاطنا، ما لم نكن نحسبه من قبل ولا نرى أمثاله يحل، لا حول لا قوة مما صرنا فيه من البلاء مما مما جنا مما جئنا من أعظم الفتنة بعد القتل خطف وحبس أي لأجل المال دون مراعاة حقوق الله ولا أخوة لأجل الله.
Ji'ina. Ji'ina. Na'am, wa ba'adahu, bayan wannan, labudda min masduri min at-tanaffus, mai ciwon zuciya, mai ciwon ƙirji, ba makawa sai ya nisa, alal maqdur, bisa ga abin da an ka kaddarta mashi. Wallahi ina rantsuwa da Allah, na hanul yawma fil masaibi, mu kan yau muna cikin musibobi, wa zulli, muna cikin kaskanci, wal khizi, muna cikin kunya, kazal mata'ibi, haka nan wahaloli dai ga sunan muna cikin su. Wannan abu ya zo mana min ma'asharin, daga wata jama'a, qad qaharul ibada, sun rinjayi bayi, kamar yadda suka gani sun rinjayi kowa, su yi abin da suka so. Wa harabul ilaha, sun yi faɗa da Allah, Dan duk mai fashi da makami yana faɗa da Allah ne da manzo. Wal bilada, kuma sun yaƙi garuruwa, suna korewa, suna mi lizaka qad uqaddimu shaka. Saboda haka yau ina gabatar da koke ilal ilahi, ga Allah, ilal ilahi kashifil bala, wanda shi ka kore musibobi. To ina gabatar mashi da wannan koke. Ashku ilayka Allahu ma asabana, ina kai ƙara gare ka Allah ga abin ga da ya same mu, min fitanin wa makarin, daga wagga fitina da wanga makirci a haɗana wanda ya zagaye mu, don asalin abin makirci ne. Malam na kunna hasibuhu min qablu, abin da ba mu zamo muna zaton zai faru ba kahin faruwar shi. Wala nara amsalahu ya hullu, ba mu taba gani zato irin wanga abu zai sauka cikin wanga ƙasa ta mu ba. La haula la quwwata, kai ba dubara ba ƙarhi, min ma sirna fihi, abin da muke ciki, min bala'i min ma ji'ina, dan aikin da mun kai, min ma ji'ina, wannan ji'ina maimakon mai ma'anar fa'alna ce. Min azamil fitinati, yana daga mahi girman fitina wadda muke cikin ta, ba'dal qatali, bayan kashewa da aka yi, don mun san ana kakkashe mutane kowane ɓangare. To hadafin akwai kamewa, garkuwa, wa habsin, da daurewa, ai li ajli ma dan bi da kuɗi. Dan adam ya koma abin da aka biɗa da gudu a kamo, in an ka kamo dan adam an ka daure, an samu abin da za a yi shi kuɗi. Runa mura'ati huquqillahi, ba tare da kula da haƙoƙan Allah ba. Duk wani haƙƙi na Allah a wurin garkuwa da mutane ba a kula da shi. Wala ukhuwatan li ajlillahi, kai ba a ma kula da ƴan uwantaka ta don Allah. Wanga da zan kamo ɗan adam ne irina, wanga musulmi ne, wanga mutum ƙabilan mu guda, wanga makwabcina ne, duk ba a kula da wannan niyya. Na'am.
فصل في تعذيبهم الناس. وبعد اعتقالهم تعذيب ما يجعل النفس به تذوب، ضرب وتجويع وكل ضر صب وعطش مع كل ذعر، يكبل الإنسان في السلاسل ويطمر العيون بالمنادل ويطلب الأناس كالصيود، ثم يحبسون في القيود، يجره أو يكسر الأعضاء بلا مبالاة ولا دواء، ليس لهم كن بكل مطر ينزل في رؤوسهم بالذعر في ظلم الليل أو النهار وحر شمس مع مس النار. ما جعل الإله من كرامة للناس عندهم ولا سلامة، لا قدر عندهم ولا من عز، نعوذ بالله بكل رجز. اعتقلوا السلطان والأمير وهكذا السادة والفقير، العلماء وكذا الأئمة، كذا الدعاة وكذا الأجلة، كذا رجال الأمن والقضاة، حتى المحامين كذا الرعاة، شيخ عجوز وكذا العجوزة، ماتوا بأيديهم لسوء الخدمة.
Na'am, wannan fasali kuma zai bayana azabtarwar da aka yi wa mutane, inda in an kamo mutum sai a aje shi, a bashi abincin sahe da na rana da na dare, a bashi magani, a sa shi cikin ɗaki cikin inuwa, in an kawo kuɗi a sake shi. Ba shi kenan ba, sai ya dawo ya biɗi wasu kuɗi. A'a, wa ba da itiqalihim, bayan sun kame mutane, to ta'azibu, sai a azabtar da mutane. Ma yaj'alun nafsa bihi tazubu, azabar da za ta sa rai ta narke. In ka ji irin nau'in azabar da aka gana ma wani, da wani wanda ya hito, ka ji irin nau'in azabar da ya sha. Larbun ga dai bugu bugu. Wallahi akwai wani soja ne babba yaka gaya mana a Kaduna da an kai garkuwa da shi, duk da tirenin na soja, akwai ran da sun ka yi mai bashi kashi wanda yake sai da bai san inda yake ba. Mai tirenin na soja, mai mukami na major general, kan ɗai watan an ya yaudare su, an yaudare shi, bai faɗa musu shi ga matsayin shi ba. Larbu, sannan wata ji'un da yin watawa, dukkan kowa na jin labarin yadda aka bari mutane, wani ganye ya kaci, wani mai yunwa ciki ya ɗan fare tun ya sha baƙar yunwa, wanda adda olsa ta ƙara tashi. Wa kullu dhurri, da duk wani cutarwa, sabbin zagi, waɗa shunga ƙisa ma a kullu zu'uri, tare da duk tsoro, don ba abin da ya kai tsoro a zo gabanka a kashe wani, a halbe wani kana kallo ya shure-shure ya mutu, ko a sassara mutum a jefa makarnai kana kallo. Dole ka san la haula wala quwwata da irin wannan ne.
Yukabbalul insanu, a ɗaure mutum fi salasili cikin sarƙoƙi, a sa sarƙa ga ƙafa, a mai da hannuwa baya a sa sarƙa. Wa yudumarul uyuni, a ɗaura idanu fil manadili cikin ƙyallaye, a sa ƙyalle da mai dauɗa da mai mi, a sa babu kulawa da maganar lahiya, a sa a ɗaurin kuma mummunan ɗauri, Allah ɗaya san waɗanda ana kwancewa idanun sun ka zube. A ɗaure mutum ya yi kuwa ya gaji, ijiyar ta kumbure, babu ruwansu da cewa a kwance idanun na adiba, kuɗi dai aka jira a kawo. Wai labul unasu, kaga ana neman mutane kasiyudi kamar abin warauta, da gudu ana biɗan mutane ana biyar su, kasiyudi kamar abin warauta, shikenan a kamo, a kamo, a kamo, wanda in ba a samu kame uba ba a kame ɗa, shi ayyu labul unasu kasiyudi. Summa yuhabbasuna, sannan a ɗaɗɗaure su fil quyudi, cikin ɗauri abin nan watan da baibaya, yujrahu, ko dai a mikanta, ayyuka sarul aba, ko a kakkare gaban mutane ma wurin kama wani a kare shi, bila mubalatin, babu kulawa, la da ba wani magani. An je da mutum can babu kulawa kuma babu magani. Laisa lahum kinnun, babu wani ɗaki gare su, bi kulli madar, duk ruwan saman da ka sauka yanzu lufi ru'usihim, yana sauka a kawunan su bi zu'uri, kuma ga tsoro, cikin tsoro kake. A yi ruwa jama'a, mutum yana bisa ga kanshi, ga ruwan sama su zo bisa ga kanshi. Fi zulamin laili, cikin duhun dare, awun nahari, ko kuma rana, wa harri shamsin, ga ƙunan rana, ma'amassin nari, tare da shahuwar wuta. Akwai wanda wallahi azimi yake tabbatar da cewa kara shi aka yi ga wuta, wuta wagga. Ma ja'alal ilahu min karama lin nas indahum. Kai su dai waɗanga mutane, Allah bai sanya wani mutane karimci ba wurin su, ba mai karimci. Karamar da Allah ya sa ma dan adam, wala karkar rabna bani adama, to gaskiya su a wurin su babu ta. Wala salama, ko kuma wata kuɓuta. La qadara indahum, babu wata daraja ta mutum wurin su. Sai kaga basara ke da mutum mai daraja sun walakantar da shi. Wala min izzi, babu wani girma. Na uzu billahi, muna neman tsarin Allah, bi kulli rijiz, da duk wata azaba da fitina. Waɗannan mutane e taqalus sultana wal amira, da sarki da shugaba duk ɗaurewa su kai. Wa haka zassada, to haka nan shugabanni, wal faqira, da talaka, al'ulama, malamai suna kama su ɗaure. Wa kazal a'imma, haka nan shugabanni, kazal du'atu, masu wa'azi sun ɗaure. Wa kazal ajilla, haka nan manyan mutane duk ana garkuwa da su. Kaza rijalul amni, jami'an tsaron ma suna kamawa, sojoji, 'yan sanda, custom, immigration, civil defense, duk wani jau'in jami'in tsaro suna iya kamawa. Wal qulatu, hadda alƙalan. Mun sha ganin kama alƙalai nan jiha, an taɓa kama alƙalai sun sha. Akwai wani alƙali wanda a jihar Katsina irin wahalar da ya sha, hattal muhamin, hadda lauyoyin. Hadda lauyoyin. Akwai lauyan da bai daɗe da ba da kariya a hitar da wani ɓarawo ba, wanda aka zarga, ya yi tsaye kotu an ka hitar da shi, amma bai daɗe ba an ka kame shi da shi da matar shi, sun kai garkuwa da su. Kazan ru'ata, kai har makiyayan, makiyayi sai a je shi ma a kama shi a tahi da shi. Shaikhun ajuzun, tsoho dattijo bai tsira ba. Wa kazal ajuza, haka nan mace tsohuwa bata tsira ba. Matu bi aidihim, wasu ma sun mutu ga hannunsu, lisu'il hidima, saboda mummunan hidimar da suka yi masu, babu kyakkyawan mu'amala. Na'am.
Faslun fil uyubi allati fil iqtitaf. Hakum uyub al iqtitaf addu Addidu liman usira ahluhu fahaddiddu.
Addidu.
Al awwalu takhwifuhu al mamnu'u, الثاني قد أهين ذا ممنوع، الثالث إذلاله في بيته قهرا وجبرا مرغما في أهله، الرابع الحبس وشد عينه، الخامس الإخراج من منزله، السادس الضرب وكل ذل، السابع التجويع ما من أكل، الثامن يمنع من دواء وكل مألوف من الأحياء، التاسع فرق
بينه.
فرق أهلا قهرا بينه وبين أهله ومن يحبه، العاشر إن كانت المعتقلة امرأة مسلمة محصنة يوجد مسهم لبعض جسدها وهو محرم سوى محرمها.
Na'am.
هذه.
To bari mu ci gaba. Wannan fasali aiboban da a cikin garkuwar. Hakum uyubun, ga wasu aiboba na al-ikhtidafi, garkuwa da mutane, addidu ku kyarga. Liman usirra ahlu, ga duk wani wanda an taba kama iyalansa ko kuma an taba kama shi, fa haddidu, ku iyakance ku diba. Al'awwalu, na farko, takhwifu, tsoratar da musulmi. Duk musulmin da an ka zo a yi garkuwa da shi an tsoratar da shi. Kuma duk mutumin da mutane sun shiga tsoro saboda tsoron a yi garkuwa da su, to almamnu kowa sai an hana tsoratar da mutane. Wata khawifuhu bi gairi haƙƙin shar'i, haramun ne tsoratar da musulmi ba da haƙƙi na shari'a ba. In cikin mota kake, tsoron kake yanzu yanzu a buɗe maku wuta ko a tare a kwashe ko a yi daji. A sani na biyu, kad uhina, duk wanda an kai garkuwa da shi an walakantar da shi, a mai da kai kamar tunkiya, a kama ka a ɗaure a sa bisa mashin, a tilasta maka tahiya ƙasa, ka yi tahiya cikin dajin Allah baka san kowa ba. Za mamnu, wannan kuma an hana. A salisu na uku, izlaluhu, a ƙasƙantar da mutum fi baiti, cikin gidan shi, yana kuwa ga iyalan shi suna kewaye, a ce shi aka so a tahi da shi. Akwai wanda cikin matan shi huɗu da ɗiyan shi dole sai da sun ka bubbuge shi, an ka kakkare mashi hannuwa, sannan sun ka tallabar bashi, an ka aza ga bashin. Iyali da suna wayo Allah, shi yana wayo Allah, iyalin ba su iya kuɓutar da shi. Kaharan, tilas, wa jabran, da tilastawa, murgama, a walakantar da shi, a kallawa mashi fi ahlihi, a zo a kallawa mashi abin da baka tsammani. Arrabi'u, na huɗu, alhabsu, a daure mutum, wa shaddu ainihi, a daura idanun shi. Alkhamisu, na biyar, al-ikhraju, a hitar da mutum min manzili, ba gaira ba sabab, ba kai laihin komai ba, a zo a raba ka da gidanka, a kai ka wani wuri daji. Ba sel za a kai ka ba, bayan kanta za a kai ka da 'yan sanda ba ko sel, domin bayan kanta da sel zuwa za a yi a gano ka. Ba gidan yari za a kai ka ba, bare ai ana zuwa a gano ka kuma ana yi, a'a, kawai za a kai ka inda an ka ga dama, a raba ka da abin da ka saba. A sadisu, na shidda, allarbu, a bugi mutum. Bugun mutum sai da dalili, ko hararan mutum laihi ne, balle bugu. Ya ilahi. Wani mutum alkali ne, wani mutum babba ne, ce shi bai taɓa sanin shi ya mance ko can an taɓa bugun shi can yana yaro, amma ya ce sai ga shi yara suna ba shi kashi. Ce ku katso abin nan ne, ga yara suna ba shi kashi, ya kai tun yana ambaton Allah har ya kai bai iya magana. Sai su ce yana na abashi sai ya sarara. Asabi'u at-tajwid shine wa kullu zulli, tare da duk wani kaskanci, a ja kawawan mutum giririr ayi walakanci da shi. Asabi'u at-tajwid u yin watar da mutum, a sa mutum yunwa, ma min akali, babu wani abinci. Asaminu, na takwas, yumna min da hana shi magani. Wa kullu ma'lufi min al-ahya'i, duk wani abin sabawa na rayayyu kai a hana ka. At-tasi'u, na tara, furiqa qaharan bainahu wa bain ahli, tilas an raba mutum da iyalin shi. Akwai wanda ya ce abin tausan da ya gani, an jawo dattijon nan, ɗiya ne sun hito, wayyo baba, wayyo baba, wayyo baba, an buga shi, an ɗaure shi ga mashin, an sa wani tsaki, an sa shi tsakiya, shi kenan an wuce da shi, shikenan. Wa man yuhibbuhu, da duk wanda ya kaso, an zo an raba. Al'ashiru, na goma, in kanatil mu'taqala imra'a, idan wanda an ka kama mace ce muslima muhassana katangantatta, to yujadu masuhum li ba'al jasdiha, sai ka gaba sun taba jikinta, wa huwa Muharram, kowa san haramun ne taba jikinta, amma su ba ruwansu, siwa maharamiha, in banda maharaminta ba wanda an ka yadda ya taba jikinta banda maharaminta.